Tashar Kundin Shahara.
Kamar yadda kuka san tashar Kundin Shahara da tsage gaskiya, ta yau ma akwai wata gaskiya da muke so mu yi magana akai, sai dai kowa yana da damar ɗaukar abin da ya fahimta. Da farko bari mu tuna muku da wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma wadda take cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kuka samu saɓani a cikin wani abu, to ku komar da shi zuwa ga Allah da manzansa. Sadaqallahul azim. Wannan ayar da muka karanta tana mana nuni da cewa duk wani saɓani da za mu samu a tsakaninmu, to mafitarsa tana cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗazu mun baku labarin sanarwar da sarkin musulmi na ƙasar Najeriya wato Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya fitar, wadda take cewa azumin wannan shekara sai an cika 30, inda ya ce gobe Lahadi ita ce 1 ga watan Shawwal kuma ita ce ranar sallah. Wanda har ma muka samu ku bayanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda malamin ya rushe waccan magana ta sarkin musulmin. To yanzu ma fa akwai sauran rana a kaba. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari ku ƙara jin wani ilimin daga bakin marigayi Sheikh Albani Zaria, inda maganar za ta ƙara fayyace muku komai.
Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba, dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau ɗin nan har sun hau sallar idi a ƙauyensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka ya sa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai annabi ya sa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar idi. Wannan shine hadisin da kaɗai annabi ya ɗauki na 30 ɗin amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taɓa yin azumi.
A nan kuma ga wani malamin inda shi ma yake tofa albarkacin bakinsa ko kuma fahimtarsa.
An yi an ce irin wanga da annan muna gani. Shekara duk sai an rikici game da ganin wata, kuma wallahi ba mai kawo rikicin na illa sarkin musulmi. Wallahi shi ya kawo shi. Don al'umman musulmi su ce sun ga wata, mi an nashi illa ya sanarwa, sai ya kiyaye ce sai banda gobe. Wato kenan abin shi aka wa. To ya faɗa mana nawa zai biya mu in mun kai mai na banda goben. To shine annabi ya ce duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa. To meye mafita ya Rasulullahi in saɓani ya yawaita? Lokacin da saɓani ya yawaita cikin addini sai
Daga ƙarshe kuma bari ku ga yadda mutanen jihar Sokoto suka ɗauki wani hukunci akan sarkin musulmin, inda suka je ƙofar gidansa suna ta jefa duwatsu domin nuna rashin jin daɗin su akan abin da ke faruwa. Sai da irin wannan hukunci bai dace ba, kasancewar ba a ɗauke shi a bisa doron ilimi ba. Bari ku ga yadda abin ya kasance.